Da ƙaunar Annabi sun saye ta gaba ɗaya tuntuni sun biya. E kamar sa Abul Abbas Tijjani jikan faɗi masufiya. Rafi sa baye Baba Burama shi ma taskar kafiya. Badiyin Mahamudu ba kaulayi in yasu muna daɗa gaisuwa. Matsayi ya ƙare tun da na gama aikin Allah ya iso a halin bika Annabi sayyidin aka wani ne maka gaisuwa. Assalamu alaika Muhammadul Mufitahu mijin su Juwairiya. Ɗan Abdullahi da Amina rainan su Halimatu Sadiya. Amsa in shigo Mahamudu gani gidanka ina ta hamimiya. Bai cika ne yau ma dai na ɗauko to ka da mini kariya. Har in cimma buƙata in gaya wa halitta kai ne garkuwa. Dan uwana kan yi wa annabin ka yabo ga wani saka dakatar. Babu sauran zance tun daga shi yaban sakwa dole ka tabbatar. E ka so shi da gaske ƙwarai makagin kama ƙaunarsa ya tabbata. Daga an ce Annabi ne ya ce maza malam je ka ka aiwatar. In ka ya ka lallai ka raba wuta kan nemo rayuwa. Shi kaɗai ne babin layuwa ka riƙe bayan sama dogara. Kowa ka bi maƙarshen sananan zuwa dan zai je makura. Riƙe ruhun layi ilahu ma zai fa amsa maka da ka kira. Kar ka bai wa mutane har su ruɗe ka kaji ka kama madogara. Duniyar nan dai da ka ganta Hausawa suka ce bayan uwa. Matsayi ya ƙare tun da na gama aikin Allah ya iso a halin bika Annabi sayyidin aka wani mune maka gaisuwa. Ya ma'aikin Allah ga mu nan a gurin ka ka ba mu gurin zama. Kai kaɗai mukan zaɓa wani kamu ma mun ce laisar ta alama. Wa za mu bi ne bayan ka murshidina mai yanzu da anjima. Bayan kai waiwa rabbi ke wa kirari abban Fadima. Rahamar Allah mun sallama maka kai ne jigon rayuwa. Gaba dai gaba dai Fathul guyubu matserar kauni majingina. Baharin ilmai me ake ɓoye maka koratu ainina. E bayan kai ma garfi ne waye masanin ka habibina. Komai duka rabi ya tattara su ya danka maka imamina. Mai babbar ƙofa sabiti kake kai ne dai mai wanzuwa. Ya usulin kalki da kai aka yi halitta duka gaba ɗaya. Kai gul akuyar mafi cikar da ba a yi kamar sa ba ko ɗaya. Nurul anwar da kai ilahu ya haska halitta bai ɗaya. Jasadul ajsadi da kai aka yi jasadin dukkanin kulliya. A ƙanin aka wani da kai ilahu yake tasarifin rayuwa. Matsayi ya ƙare tun da na gama aikin Allah ya iso a halin bika Annabi sayyidin aka wani mune maka gaisuwa. Matsayi ya ƙare tun da na gama aikin Allah ya iso a halin bika Annabi sayyidin aka wani mune maka gaisuwa. Ya madafar bayi mujammalin da kamar ka ba ai ba ba ai ba. Dan jamalar Annabi ta wuce a faɗe ta ba za ta kwatanta ba. Shugaba ne zul a'ala ta ko ta ina ba za ya misaltu ba. Sibgatin lawai waye ya sami ya taka jamalar shugaba. Kai ka taro dukkan wani kyau da ziyana duka da makawa. Aisha ce rannan ta ce da Annabi na ta ana ta batutuwa. Jama'a sun ruɗe wai akan yi Har na zautuwa. Me sun ka gani ne har suka rikice haka sun shiga ɗimuwa? Har ya kai ka a kyau ne annabin ya ce mata karki damuwa, ba in nuna miki ki gan Aisha ko kya samu nutsuwa. Da ya buɗe hannu sai kawai fuskar Yusufa ta bijiro kan tafin hannun annabin ma a take abun tafa bijiro. Fuskarsa ta bayyana tsaf a tafin hannun ɗahamu na zuru. Sai ya ce mata aikin gashi nan ai Aisha, sai kuwa ta shiru da ganin fuskar Yusuf a tafin hannun ba wata makawa. E ashe mamaki ne ya sa ta shirin kuji dai ikiwani. Sai ta ce o aiki sai wasu ta ga yawa da farin gani. Yanzu wannan ne wasu har suke yanka hannayensu garin gani. Wallahi ta ce ya shugaba, zanen hannunka da na gani ya fi fuskar Yusuf kyau, ma'aiki kyau, ai kai ne ko kuwa. Matsayi ya ƙare tunda na gama aikin Allah ya iso a halin bika annabi sai ya dilla aka wani mune maka gaisuwa. Ya mu nasara annabi mai rabo da rabawa, kai ne matuƙa. Tul adiyatu mai yi wa yawa gawa, kai ɗai ne mafaka. Wajadil aka wani mukammalin ra'asi sakalai ne maɗafaka. Mabuban layi farin cikin mu ɗabibul kalki mawaffaka. Mai gidan duka gatan alami na muna da ɗai maka gaisuwa. Alhamdulillah a nan nake son hutawa na rankwafo. Burina annabi karɓi 'yan.